Da ne masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Najib daidai lokacin zai fito daga cikin gidan su Fatwa yake ce mata, mai jin jiki babu rakiya ma. Ta miƙe tsaye gami da cewa ai na gaba ku nema ba ne shi ya sa. Ta sanya hijabin ta tarako su har soro. Sadiq ya fice ya basu suka yi tsaye suna kallon juna, kowa da kalar tunaninsa. Sai can Najib ya za wata sassanyar ajiyar zuciya, yana duban ta, muryarsa can ƙasa ya ce, kina da kyau Fatwa, na daɗe ban ga mace irin ki ba, don Allah ana gaya miki haka? Kunya ta kama ta, ta rufe fuskarta da hijabin jikinta game da girgiza kai. Ya ce, a'a Fadwa, ban yauda ba, ke ma kanki kin san kina da kyau, kin san wani abu kuwa? Ta sake girgiza kai. Ya ce, a'a, ni fa magana nake so ki mun. Ta kalle shi da dariya a fuskarta. Haka kurin yake burge ta saboda sauƙin kansa da girmama manya da tsantsar kyau da Allah ya masa. Ya katse mata tunaninta da cewa, akwai waya a hannunki ne? Ta ce, a'a, ni ba ni da waya, baba ma ba zai bar ni ba. Ya ce, to ni gaskiya zan kawo miki saboda ina so mu ringa gaisawa ko da ban zo ba. Ta ce, a'a yaya Najib, da yake yanzu haka take ce masa, na gode, ko baka bani ba, ko da ko ka bani ba za a bani in riƙe ba. Ya ce, zan dai kawo miki kuma insha Allahu za a barki da ita. Ya batun makaranta, yaushe zaki koma? Ta ce, ina tunanin sati mai zuwa zan koma, ɗazu ma 'yan school ɗinmu suka zo gaida ni. Ya ce, amma sun kyauta, wace makaranta kike yi kuma ajin ki nawa? Ta ce, shekara nake zuwa, ina SS2, wato aji 5. Ya ce, ashe ma kin kusa gamawa? Ta ce eh. Da haka dai suka yi sallama, ta juya gida, ya fito suka tafi. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A cikin ƙanƙanin lokaci shakuwa mai girma ta shiga tsakanin Fadawa da Najib. Ya san duk yadda ya biya sami shiga zuciyarta da ta iyayenta da fuskarsa ta kirki. Daga bisani ya bayyana wa Fadwa ra'ayinsa a kanta, ita kanta zuwa lokacin ta aminta, ta gama fadawa tarkon soyayyarsa, yana matuƙar burge ta ta ko'ina, ya zama ɗan gida sosai a gidansu. To, duk yadda Malam ɗan Asabe da Mama Rabi ke kaffa kaffa da Fadwa, kasancewar ita kaɗai suka haifa, suna tattali da bata tarbiyya ta ƙwarai. Bata taɓa sauraron wani saurayi da sunan so ba, amma farar ɗaya sun aminta da Najib, kuma a take suka amince da soyayyarsu. Malam ɗan Asabe ya ce ya bawa Najib Fadwa, idan ta gama karatu sai a yi auren su, amma sai da ya tsare shi da tambayar inda yake, iyayensa da sana'arsa. Duk Najib ya bayyana masa. Ya girgiza sosai, duk da cewa dama kowa ya ga Najib ya san daga babban gida ya fito. Malam ya jinjina kai ya ce, anya ko kun dace Najib, mu ɗin fa ka san talakawa ne, ba mu aje ba, ba mu ba wani ajiya ba. Da tausasan kalamansa ya yaudare malam ya amince, sai da ya ce masa muddin yana so su shirya, to baya son yawan hidimar da yake musu. Don ya ga da ya ɓata ransa, ya ce insha Allah zai kula, hannunsa ne a haka. Marubuciyar ke cewa iyaye, bincike yana da kyau a cikin aure ta ko'ina, komai kyan halin mutum yana da kyau a yi bincike mai kyau kafin a amince masa. Fadwa tana mamakin yadda take son Najib a ranta fiye da tunani. Ya sauya ta gaba ɗaya, sutura kuwa kamar hauka yake mata, duk kuwa da hana shin da aka yi, amma bai fasa ba. Ya san zai fanshe nan gaba kaɗan. Ya saya mata rantsatsiyar waya mai tsada. Tuni Fadawa ta sake haɗuwa, kyawunta ya daɗa fitowa, cima ce yanzu mai kyau ake yi ga sutura, kun san ko suke daɗa fito da mutum. Ko a makaranta Fadawa sun san ta canza ƙwarai da gaske. Tana alfahari da Najib a koyaushe. Ta aminta da shi da ƙaunar da yake mata, ga alƙawura iri-iri na riƙon amana. Haka yasa ta sake sakin jiki da shi. To a ɗaya ɓangaren Ni'ima ta gama shirin ta tsaf, misalin 11 saura na safiya ta fito har bakin titi. Tana sanye da jan material lemon green, ɗinkin riga da skirt, ta yafi mayafinta mai kyau kalar kayan, haka jaka da takalmanta. Ta yi kyau sosai, sai dai ramar da ta yi saboda halin damuwar da take ciki. Mai adaidaita sahu ta samu ta hau drop ya kai ta har Nasarawa gidan su Najib. Bata sha wahalar gane gidan ba da yake ta taɓa zuwa. Bayan ta sallami mai adaidaita sahun ta tura kai cikin gidan, sai mai gadi ya taso da sauri. Ya ce, Hajiya daga ina?
Kuma gurin wa zaki je? Sai ta yi turus suna kallonsa. Wataƙila bai san matsayinta a gidan ba, shi yasa ta ɗan kalle shi ranta a ɓaci. Ta ce, gurin Najib na zo, ko baka san matsayina a gidan nan ba ne? Ya girgiza kai. Idan da na sani a ba zan tsaya tambaye ki ba ko? Tsaya a je a sanan masa. Sai juya da sauri ta bi shi da kallo kawai tana murmushi. Wataƙila ma shi zai ce ya shigo da ita har gurinsa, kuma sai ta sa ya aike shi a sayo mata wani abu ko don ya san cewa matsayinta ya wuce abin da ya mata. Yana dawowa ya ce, ya ce wace ce? Bata ko kalle shi ba ta ce, ka ce Ni'ima ce. Ya sake juyawa. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo, ya ce mata, ya ce ki jira shi a nan yana zuwa, ba sai kin shigo ba. Sai ta ɗago da sauri tana kallonsa. Bai saurare ta bai koma bakin aikinsa. Tsayin mintuna tana tsaye a bakin gate, ranta har ya soma ɓaci. Sai ta hango Najib ɗin ya fito daga shi sai gajeren wando da singlet da waya a kunnensa yana waya. Ta gyara tsayuwa tana murmushi. Sai da ya ƙaraso sannan ya kashe wayar, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ya ce, ah, Ni'ima ke ce a gidanmu? Ta saki murmushi gami da rausayar da kai ta ce, ka yi mamaki ko? Abun ne na ga yana nema yayi yawa shine ni na zo biko. Ba faɗa me ya kawo gaba. Tsawon lokaci ka shafe ni ka daina nema na. Najib ina cikin damuwa, me ya kawo haka dan Allah? Ya ɗan gyara tsayuwa ana kallonta da murmushi a fuskarsa ya ce, eh, kalau kalau Ni'ima, kawai da yanayin rayuwa ne. Ta cika da mamaki tana kallonsa ta ce, kamar yaya kenan? Ka rikita ni ban fahimta ba. Lafiya Najib, na ga ka sauya min gaba ɗaya? Cike da tsoro take faɗin haka. Sai sake murmushi gami da jingina jikin motar sai ya ce, eh, dama ko baki zo ba ina shirin zuwa domin mai ban kwana. Ni'ima gaskiya ba zan iya auren ki ba. A ɗimoce ta ɗago idanunta tana kallon sa cike da razana. Murya tana rawa ta ce, me ka ce Najib? Ya ce, abin da kunnen ke ji miki shi na faɗa. Don asali ba auren ki nake so ba, sha'awar ki ce ta sanya na nemi soyayya da ki. Ganin cewa ba za ki saki jiki da ni ba, shi yasa na yadda aka sanya mana rana. Amma zuwa yanzu soyayya ta ƙare, domin na samu abin da ke so. Ko da na aure ki, abin da dai na sani ɗin shine zan saki sani. Don haka na fasa. Ko aure zan yi ina so na sami natsatsiyar yarinyar da za ta kai man abin da zan yi alfahari da shi. Sai ta ringa girgiza kanta cike da ɗimauta, ganin ta mafarki take ba gaske ba ne. Najib ne yau ya rufe ido yake ci mata mutunci haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa ce wannan? Wani bala'i ne yake shirin rubtowar rayuwarta? Sai wani irin kuka ya ƙwace mata da rawar muryar take kallonsa tana cewa, kada ka ce man haka Najib, don Allah kada ka yaudare ni, ka tausaya min. Sai da ka gama da ni sannan ka ce ka fasa aure na Najib, Najib. Sai ta sake sakin wani kukan. Shi ko ya gyara tsayawa sosai yana cewa, ke ba kuka na ce ki sanya min ba, gaba ki ɗaya kin san ni bana magana biyu. Kuma yadda kika amince da daɗin baki na kika yadda da ni, tabbas wani ma zai miki ki yadda da shi. Don haka tun wuri ki natsu, sawanki a likafa ki fice daga gidan nan. Ki manta ma kin taɓa soyayya da wani Najib, don wallahi ba zan iya auren ki ba. Ni a yanzu ma kwata-kwata babu tunanin aure a raina. Don haka sai an jima. Sai juya da sauri ya batta a durƙushe tana rabsar kuka, hannayenta dafe da kanta da ke tsananin buga mata. Da gaske ne Najib ya yaudare ta ya fasa aurenta? Yau ta shiga uku. Wacce ta kama? Ta fi ƙarfin rabin awa a durƙushe bata san inda kanta yake ba. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye, jiri na ɗibata ta fito daga gidan. Cikin sa'a ta sami a daidaita sahu ta shiga. Sai da suka fara tafiya ma ta bayyana masa inda zai kai ta. Ta dafi kanta da ƙirjinta, zai take kamar za su rabe gida biyu saboda masifa da tunanin abin da Najib ya yi mata. Har suka iso bata san an zo ba, sai da ya mata magana kusan sau uku sannan ya jiyo. Sai ya gama ta a sankame, ya kuwa gigice ya fito a ruɗe yana cewa, Hajiya, Hajiya.
Ai kuwa yara ganin abin da yake suka rufe a daidaita sahun da yake yaran maƙotansu ne. Suna ganin su suka ce, "La, Ni'ima ce." Sai suka ruga da gudu gidansu. Sai gashi sun fito da Malam Musa har da Inna hankali a tashe. Suna ganin ta sai suka rushe da kuka. Malam ya danƙe mai a daidaita sahun yana cewa, "Kai ka kashe min ya ko wallahi sai." Da ƙyar ya ƙwace riƙon yana cewa, "Wallahi cewa ta yi na ɗauko ta a can cikin Nasarawa, sai da muka zo na jiyo na ganta a haka." Inna kuka take ta ce, "Malam, ba hayaniya za mu tsaya ba, mu shiga kawai ya kai mu asibiti." Nan da nan suka shiga suka nufi Aminu Kano. Suna isa aka karɓe ta. Cikin 'yan mintuna ta farfaɗo. Tuni malam yau mutanen asibitin bayanin mai adaidaita sahun da ya ɗauko ta yana zargin wani abu ne mata. Aka kuwa damƙe shi. Sai da ta farfaɗo likitan ya ce su shigo. Don kuka take ta ƙi natsuwa sai surutu take. Da gudu suka nufi ɗakin sai ihu take. Tana faɗin, "Ka cuce ni, ka cuce ni, Allah sai ya min sakayya, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba." Mai adaidaita sahu ya yi tsuru-tsuru. Malam ya danƙe kanta yana mata tofi, hankalinsa a tashi da niyyar ta yi shiru, sai kuma wani kuka ya ƙwace mata. Inna ta zauna gefen gadon tana sharar ƙwalla ta ce, "Ki shiru Ni'ima, ki mana bayani, mai adaidaita sahun ne?" Ta girgiza kai, "Babu ruwansa, Najib ne, Najib ne." Sai ta sake fashewa da kuka. Daidai lokacin likita ya shigo da takardu a hannunsa, yana ƙarasowa ya miƙa wa malam, yana cewa, "Maza aje a siyo magungunan nan, dole ne a ringa lura da shigar ta damuwa don cikin da ke jikinta zai iya ɓarewa, kuma a bincikenmu ya haura wata 3, sai an kula da ita." Gaba ɗayansu suka yi wata irin zabura kamar kwancan hauka, har da ita marar lafiyan suna gwalala idanuwa. Malam Musa ya karkatar da kai gefe yana kallon likitan ya ce, "Me kace likita? Ba mu fahimci yaren da kake magana da shi ba." Sai Inna ta amshi tana dubansa, "Eh, mugun jafa'i ne yake so ya ɗora wa ‘yarmu, idan banda haka ina Ni'ima ke da mijin da har za ta sami ciki?" Malam Musa ya sake cewa, "Eh, ko dai kuskure aka samu likita, ba sakamakon ɗiyanmu ba ne wannan, don Ni'ima ba ta ma da miji balle har ta sami ciki." To ganin cewa duka ba su aminta da abin da ya faɗa ba, sai ya sake matsowa sosai kusa da su yana cewa, "Malam Musa, ai ka iya Hausa ko?" Ya ce, "Eh, zan iya karanta sunaye." Sai ya nuna masa wani fayil ya duba, ya ɗago yana kallon sa ya ce, "Eh, sunan Ni'ima ne a jiki." Sai likitan ya ce, "To hakikanin gaskiya na gaya muku, tunda dai kun san a harkar mu babu wasa ko zolaya, kuma sai mun yi bincike mun tabbatar da abu sannan muke faɗa. Diyar ku Ni'ima ko ta baba babu ciki gare ta har na wata 3." Iyakar abin da ta iya ji kenan Inna, sai ta sulale ta yi ƙasa babu numfashi a tare da ita. Ni'ima ma ta dafe kanta da wata irin bugawa lu, ita ma sai ta kifa a gadon babu numfashi. Malam Musa ne ya yi saurin dafe bango saboda jirin da ya ji yana neman kayar da shi. Yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likitan ne ya yi wa nas ɗin da ta shigo umarni ta yi sauri ta ɗauko ruwa a fridge. Tana kawowa ya buɗe ya fara zuba wa Inna, can ko sai ta buɗe idonta a hankali. Ya matsa yana zuba wa Ni'ima, ita ma bata jima ba ta buɗe ido gami da ware su. A take tunaninta ya fara dawowa, kalaman likitan suka ci gaba da ratsa kwanyarta. Ciki, ciki, ita ce ke ɗauke da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bata ƙarasa ba saboda jin dukan da ta yi ta ko'ina. Malam da Inna ne suka rufu a kanta. Inna wani ƙarfe ta ɗauka na labule da ya cire tana maka mata cikin fitar hayyaci, yayin da malam ya fisgo ta daga gadon, sai ga ta tim a ƙasa, ya kuwa take ruwan cikinta. Cikin ƙaraji yana cewa, "Gaya min wanda ya miki cikin don ubanki ko na aika da ke lahira yanzu." Taka ta yake da ƙarfin gaske.
Tuni ta fice daga hayyacinta, baki da hancinta duka sun fashe, kanta ma da kunnenta jini ke zuba saboda ƙarfin da Inna ke maka mata. Malam kuma na taka ƙirjinta da cikinta. Daga ganin yadda suke kasan ba a hayyacinsu suke ba. Da ƙyar likitoci suka cika ɗakin, aka ƙwace ta da ƙyar. Tuni ta suma, aka yi wani ɗakin da ita. Inda ta zube a ƙasa tana wani irin kuka mai ƙona rai. Wace irin baƙar rana ce wannan take gani? Ɗiyarsu ce da cikin shege? Malanka har lokacin a riƙe yake, don cewa yake sai ya kashe ta har lahira. Da ƙyar wasu dattijan da suka shigo suka zaunar da shi suna mai nasiha. Sai a sannan hankalinsa ya dawo jikinsa, ya dafe kansa yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin abin yake kamar a mafarki ko almara. Abin da suke ji waiwayo ya faru a kansu ba su taɓa zato ko tsammani ba. Suna ta ɓoyo da tattali, ashe na banza suke. Sanda take watsewarta ba su sani ba. Abin tambayar su, yaushe take fita har a yi haka? Gurin wa take zuwa? Waye cikin? Sai suke wani irin kuka na tsantsar baƙin ciki. Ni'ima ta cice su, ta gurɓata musu gida. Ina haɗa kai da gwiwa ta yi cikin kuka da tafasar zuciya, ba su san me za su kira wannan yarinya ba. To, tsawon lokaci likitoci suka shigo suka ringa tausarsu da nasihohi masu ratsa jiki kan abin da suka yi bai kamata ba, ƙaddara ce wadda ta riga fata, duk kuma abin da za su yi mata daga baya ne, domin bakin alƙalami ya riga ya bushe, sai dai kawai a kiyaye gaba a kuma tambaye ta wanda ya ciki. Daga nan duka sun amince da hakan. Sannan likitan ya ce sakamakon dukan da suka yi mata ta samu karaya a ƙafa bayan cutukan da ta ji, ko wato bayan raunukan da ta ji, kuma tana ta zubar da jini saboda ta taka mata cikin da malam yayi da ƙyan nema idan ba sai an yi mata aiki ba, kuma yanzu ana buƙatar jini za a sanya mata. To da ƙyar dai suka amince da sa hannu za su biya kuɗin, sannan aka sanyi jini aka sa mata. Ana gamawa malam ya fice ya bar Inna a gurinta. Tun da ta shiga ɗakin ta ƙura wani imar ido tana zubar da hawayen baƙin ciki. A haka kamar mutuniya arziki, ashe shedaniya ce a zuci. Tabbas ta ba su matuƙar mamaki. Sai ta ji ko kallonta ba ta sanyi. Tunaninta da fargabarta yadda za a yi da yaron arziki Najib da aka ba shi aurenta, gashi ta je ta ɗauko abin kunya, lalle ta jefa su cikin matsala mai girma. Da yake an ce kuma tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, sai suka sauko suna kula da ita, sai dai abun na ransu, burinsu ta samu lafiya ta sanar da su cikin nawaye. To sai da ta yi sati guda sannan ta fara dawowa daidai tana gane mutane. Tuni ta rabki ta yi duhu da rama. Tun da ta farfado kuma babu abin da take sai aikin kuka. Najib ya cuce ta, ya yaudari rayuwarta, gashi ya gudu ya fasa aurenta bayan ya haɗa ta da alaƙaƙai. Nadama mai yawa ta gama kewaye zuciyarta. Sai a yanzu take gano babban kuskuren da ta afka, babban kuskuren da ta tafka na yadda da daɗin bakinsa. Babu laifin kowa sai nata. So ya rufe mata ido har ta kasa gane fari da baki, sai da lamari ya kwaɓe mata. To yawan tunani da kukan shi ya hana mata samun sauƙi da wuri, ga wani azababben ciwon kai da ya matsa mata kamar hauka. Tun suna jin haushi da tsanarta, musamman idan tana kukan, har sun fara jin tausayinta. Sai da Ni'ima ta yi sati 2 ta warke aka sallamo su suka dawo gida. A ranar suka tsare ta, Malam Musa ya kafa mata jajayen idanuwansa cike da bakin ciki ya ce, ina so ki gaya min wanda ya miki ciki. Wasu zafafan hawaye suka shiga zarya a kuncinta cike da nadama, sai ta fashe da kuka. Ya harzuka sai ya miƙe a kufule yana cewa, munafuka, kukan me zaki? Ai kin zama shedaniya ke kam, wallahi idan baki gaya min ba sai na karya ki a gurin nan. Ta yi saurin rufe bakinta da hannunta, jikinta na karkarwa, ta ce shi ne, wallahi shi ne. Shiwa? Inda ta tambaye ta a fusace. Murya tana rawa ta ce, Najib ne. Sai suka tuka salati a tare. Wane Najib ɗin? Tana kuka ta ce, Najib dai.
Sai kuma malam ya tsinka mata mari a fusace ya ce, Najib ɗin yaron kirki zaki wa sharri, ba za ki faɗi wanda ya miki ba? Ta dafi gurin cikin kuka ta sake cewa, wallahi Najib ne, wallahi shi ne. Sai koma ya zauna jagwab yana duban inna, ita ma ɗin shi take kallo, suna zare idanuwa. Zuwa can inna ta ce, ba za ki faɗi gaskiya ba sai na maka miki taɓarya? Cikin inna ta ce, na rantse da girman Allah inna, Najib ne, ban san kowa ba a duniya ban da shi. Ai sun fi ƙarfin minti 10 babu wanda ya ce uffan illa kukan Ni'ima. Zuwa can malam ya ce, amma lalle wannan yaron ya yi mana bazata, dama shi ma ashe shaidani ne ya cuce mu, tsakaninmu da shi sai Allah ya isa. Inna ta saka kuka tana cewa, haba, ashe shi yasa yake ta hidima da mu, ashe cutan mu zai yi, ba za mu yafe masa ba. Malam, sai ka yi maza ka je gidansu ka sanar da shi da iyayensa abin da ya zo a yi biki ta haihu a gidansa. Malam ya ce, yanzu kuwa sai dai ai yanzu aure ya haramta a tsakaninsu har sai ta haihu ta yi istibra'i. Eh, bari dai na je. Cikin kuka Ni'ima ta ce, ranar da na fita gurinsa na je, tun da na ji shiru tsawon wata guda baya zuwa, shine fa ya ci mutunci na, wai ya fasa aure na. Daga nan ne na hau a daidaita sa. A zafafe inna ta ce, ai ko don ubansa bai isa ba, eh, shi da ya lalata ki shi zai aure ki domin ciki nasa ne. Malam ya miƙe ya sanya Ni'ima a gaba suka fice. Cikin sa'a daɗi yana nan, ya ce a sanar da shi yana da bako domin ba zai tari yaron ba, ubansa za ya samu tun da su ne suka zo neman auren. Da aka sanar da shi baban budurwar Najib ne, sai ya ce su shigo kawai, da yake yana sitting room ɗinsa shi da Hajiya Amina. Ta miƙe za ta fice, ya ce, a yi zamanki. Suka yi sallama suka shigo, ya gaida daɗi da Hajiyar cike da isa ya amsa. Ni'ima ma ta gaishe su kanta a ƙasa ta rufe fuskarta da mayafi. Dadi ya ce, me ya kawo ka, Malam Musa? Malam Musa ya ƙasa da murya ya ce, Alhaji, magana ce muhimmiya ta kawo mu, domin Ni'ima ce ta yi rashin lafiya, aka kai ta asibiti, aka ce ciki gare ta har na wata 3, kuma ta ce Najib ne ya mata. Da sauri Hajiya ta gyara zama tana kallon su. Dadi babu ko alamun damuwa ya ɗauko waya yana cewa, to bara na kira shi a tambaye shi. Ya danna lambarsa yana ɗagawa ya ce, kana ina son? Ya ce, dad, ina ɗaki. Ya ce, to maza ka zo sitting room, akwai magana. Sai ya kashe wayar. Mintuna wajen 10 Najib ya sallama ya shigo sanye da jallabiya ruwan madara. Yana zuwa jikin daɗi ya zube kamar yadda ya saba. Yana ganin Malam Musa amma ko saurara sa bai ba. Tun a lokacin Malam Musa ya sha jinin jikinsa. Yaron da yake masa ladabi kamar me yau shine yake koda gaida shi. Dadi ya kalli Najib ya ce, ai ka san wannan ko? Ya dan yatsa na fuska ya ce, sai aka yaya? Ya ce, to ga sunan zuwa suka yi, wai Ni'ima ce ke ɗauke da ciki, kuma an tambaye ta ta ce haka ne. Haka ne, ka kusance ta? Ba tare da shayi ba ya ce, eh, ƙwarai na kusance ta, sai dai ban sani ba ko nawa ne. To me ya faru? Malam Musa ya girgiza matuƙa ya ce, Najib, kai ne kai wa Ni'ima ciki? Dama haka kake, me yasa? Dadi ya saurin ɗaga masa hannu, malam, kada ka zo ka ishe mu da surutu, dan yayi mata ciki wani abu ne, ba ita ta yadda ba. Ka san dai ƙarfe 1 baya amo, ba kuma yadda za a yi son yayi mata fyaɗe, wataƙila ma ita ta kawo kanta. Ya ringa girgiza kai idan sajajir ya ce, haka ne Alhaji, amma a yanzu abin da nake so a yi alkawarin a rubuce, idan yarinyar nan ta haihu Najib zai aure ta, za kuma a kawo masa ɗa domin nasa ne. Najib ya saurin miƙewa yana masa wani kallon ƙasƙanci da wulaƙanci ya ce, wai hala daga turu aka kwanto ka Musa? Eh, to ka yi saurin gyara bakinka. Ni Najib na fi ƙarfin ɗiyarka ko da ita ce ta yi saura a duniya. Kai idan banda toshewar basira Ni na yi kala da zan zo gurin talaka irin kana ce zan auri ɗiyarka? Kawai dai na hango da momora ne tare da ita, shi yasa na zo, kuma na samu abin da ke so. Me zan yi da ita? Batun ciki kuma ku san yadda za ku yi da shi. Ɗakin ya yi tsit, sai kukan Na'ima da ke tashi. Malam Musa ya saki baki yana kallon ikon Allah cike da al'ajabi. Bai taɓa zaton yaron haka yake ba. A yadda ya zo musu da siffa ta kamala da mutunci, ashe bai sani ba a baka Musa ne a zuci Fir'auna. Tuni idanunsa suka ci ko da ƙwalla. Ya kalli Daɗi ko zai ce wani abu, sai jiye ya ce, to ni dai ina bayan ɗana, ba don ya amsa da kansa ne shi ya yi cikin ba zan iya ƙaryatawa. Ko a yanzu na san ba shi kaɗai ne ya yi mu'amala da ita ba. Don haka sawunku a likafa ku tashi ku fice min daga gida, idan ba haka ba kuwa kulle ku zai. Ran Malam Musa ya kai matuƙar ɓaci, idan sa jajir ya miƙe yana duban Daɗi ya ce, kai conka Alhaji, wallahi ka yi asarar hali, kuma wannan gatan na banza da kake nuna wa ɗanka na banza ne, da sannu za ka ga sakamakon abu. Ɗanka ya cuce mu amma ka goyi bayansa, kuma ganin cewa kai mai kuɗi ne ba za mu iya ja da kai ba, to na kai ƙarar ku gurin sarkin iya adalci, buwaye sarki Allah, da nufin ya yi min sakayya akan cutar da kuka yi mana. Allah ya isa. Ya damƙi hannun Ni'ima da ke kuka tana kallon Najib, suka fice daga ɗakin da sauri. Najib ya doka tsaki, shi ma ya fice daga falon. Shiru ba wanda ya ce uffan. Sai zuwa can Hajiya Amina ta sauke tagumin da ta yi da hannaye biyu tana duban Daɗi, fuskata a turɓini ta ce, Alhaji. Ya juyo kalle ta ya ce, Hajiya. Sai ta girgiza kai ta ce, amma kan wannan hanya da kake bi ba mai ɓullewa ba ce. Wallahi ina mai baka shawara ka yi gaggawa gyara halinka, ka daina goyon bayan zalunci tun kafin ka gamu da mummunan sakamako. Gatan nan da kake nuna wa Najib na banza ne, na cuta, wanda a gaba daga kai hashi abin ba zai muku kyau ba. Ka saki yaro ka shagwaba shi yana lalata yaran mutane saboda kana takama kana da kuɗi, shi yasa za ka cuci duk wanda kuka ga dama. Ni matarka ce mai ƙaunarka, ina roƙonka wallahi ka farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ka, ka san halin da kake ciki. Don matuƙar kuka ci gaba da tafiya a haka, to wataran kuwa Najib zai ɗauko ma abin da ya fi ƙarfinka, abin da zai saka ka kuka da hawaye. Idan baka kiyaye, idan baka yi sa'a ba ma ka haɗu da ke. Ya daka mata wata tsawa gami da miƙewa tsaye, dakata Amina, ke har kin yi isar da zaki sanya ni a gaba da wannan banzan zancen? Najib ɗanki ne ko nawa da zaki sanya mana ido akan abin da muke aiwatarwa? Ko me Najib zai yi zan bi bayansa. Ba zan lamunci a ci zarafin gidan gudan jini na ba. Kuma ai ko me daidai ne, ya dace da shi, domin yana da damar da zai yi haka. Ko da a ce dukkan dukiya ta ne zan ƙarar don tsayawa Najib cikin kowane hali. Don haka a hirɗinki da sake shiga irin wannan sabgar. Ya buga wawan tsaki ya juya ya fice a zuciye. Da raka shi da ido cike da al'ajabi ta girgiza kai. Wanda ya nisa baya jin kira. Lallai shedancin Najib ya yi tsamari kuma abun nasa ya girmama. Wanda ya kamata ya tsawatar masa kuma ya goya masa ba. Tabbas akwai ranar nadama, domin komai nisan jifa dai ƙasa za ta faɗo. Tana je musu ranar da za su karɓi sakamako. Ta daɗe zaune a gurin cikin aikin tunani. Ita kam in ban da ƙaddara babu abun da zai kai ta auren Alhaji Mu'azzam. Babu abun da auren ya tsinana mata face baƙin ciki da damuwa. Haƙuri bai tadda rabo, a dai ta haƙuri. Masu haro, bari mu kwana a nan.